A'a, Umma, ke na ce ki bar tsintar shinkafa ne na fito zan yi?
To gani ne ina zaune Jamila, babu abin da nake yi. Ai gwara dai ni ma dai in dan gyara tunda dai a samu abin nan in haɗa ta da waken can.
Yawwa, Umma, dama ina so za yi magana da ke.
Ina jin.
Alhaji Kabiru ya ce zai turo iyayensa.
Yaushe?
Eh, ya ce dai in na gaya miki duk yanda muka yi da ke gobe zai dawo sai ya ce.
Eh. A abu yayi kenan. Wallahi abu yayi. Dama kuma kin ga ina son in je gidan kawunki. To kin ga sai in je da ɗiya. To yanzu abin da za a yi. Ga wannan ƙarasa. Ƙarasa tsinciya sai ki haɗa da waken nan. Bari in je in watsa ruwa.
Waye sirikin ne?
Kawai ina kasuwa na sha'awar cin gurasa. Gashi tunda da ci kawai ruwa nake sha. Dan yanzu abincin ma da kika aje gaskiya sai na ɗan ta ɗan sauka tukuna zan iya ci.
To ai ka maka gurasa.
Ina wannan, ina Fa'iza ne?
A'a, Fa'iza tana makaranta.
Wai me yasa kike bari take daɗewa a makaranta ne haka yanzu?
A'a, Alhaji manta kai. Ta ce za su yi jarabawa ƙarshen shekarar nan. Ai lesson take zuwa, ta gaya maka.
Haka ne, gaskiya ne. A wannan daɗewa ta ai ba mai dalili ce, ba wani matsala ba ne.
Ai ka san yarinyar tana son karatu, Alhaji.
Ah, to ai barewa ba ta gudu ba ɗanta ya rafi, ai uban ta biyo.
Alhaji ka ce ka yi karatu.
Ah, to ai da ban yi karatun ba. Ai da ba za ki faɗa haka ba. Amma da yake ni na san na yi karatun, in muka fito daga makaranta irin ɗan lemanan da ɗalibai suke siya in muka sha muka yi rasuwa suke ɗauka.
Wannan ta ce wallahi ni na shanye ragowar wani. Na shanye na sha ragowar wani.
To ni dai ya isa.
Ana can ana yawo ana sai da awara.
Ta ishe ni. Tashi mu je ka ɗan watsa ruwa ka ɗan ci abinci.
To ai na gaya miki ba zan iya sa wani abu a ciki na ba yanzu.
A Alhaji, ni dai tashi mu je. Tashi.
Kin dai matsa dai.
Eh, gara ka watsa.
To. Mu je.
To.
Wayyo Allah.
To taho mu je ka abin.
To. Kai.
Taho mana Alhaji, me haka?
Gurasa nan ce ta kama ni.
Ni ka tuwo mutum.
Fa'iza, na'am, bari sauri nake yi zan tashi na tafi gida.
To shikenan, ba damuwa, gashi. Amma dan Allah make sure idan kin gama, idan za ki fito school, ki zo min da shi. Dan Allah kar ki manta.
Ikon Allah. Faiza.
Abba.
Ina yini Abba?
Lafiya ƙalau. Ke ce a gidan yau?
Wallahi ni ce.
To kuma ke Fa'iza ai sai ki ce ta je mu gaisa ko?
Wallahi Daddy, na yi tunanin ko kana bacci shi yasa.
A yau ba bacci nake ba.
Ina nan.
To.
Wane ne sirikin a ciki, shi ne ko ita?
To ga wannan ko mashin a hau ko?
Kai Abba. Shikenan, an gode. Fa'iza, ki ga kuɗin da Abba ya bani ba.
To menene a ciki? Ai in dai Abba na ne haka yake, shi haka Allah ya yi shi da kyauta, kar ki damu. Mu je na raka ki.
Yaya Sadiq.
Wai kina gidan dama?
Wallahi ina nan, ku ganin ku yayi wahala in dai ba ranar Lahadi ba.
Wallahi muna ciki.
Yayi Sadiq manya.
Sakwara?
Sakwara kuma? Ni dai kai shiru da bakinka ka budurwarka ta ji ni.
Budurwa kuma?
Eh mana.
Wa gaya miki ina da budurwa?
Yaya Sadiq kenan. Ku fito ku faɗa wa Umma da Dadi gaskiya. Mu dai dan mu sha biki ne.
Ke da Allah kin fiye jan magana, da Allah zo mu tafi.
Iya, cakwakiyar ba ta soma ba. Sai an yi auren zami duba sannan mu ce wane ne siriki, wane ne sirikin a ciki.
Lafiya alhamdulillah ya. Ya mutan gidan? Eh? Aure kuma? Wai dala da gaske kake ne ko da wasa kake? To ya ake wannan abin? To shikenan. To shikenan. Eh, sai na zo din. Sai na zo.
Bayan zai aure.
Yaya mana. Yayi ba ma abin ma ba ma dariya ba abin da yake wai budurwa kuma.
Budurwa?
Kwata kwata ni ban ma san yana da wannan tanadin ba. Kin ji wai jibi jibin nan fan Allah kai mu.
Kai kai kai. Kuma fi sabilillahi mai kwanya nemi mai hankali ya aura sai auri budurwa?
A'a. Ke dai kawai dai auren mace Allah to yanzu wannan zamanin kawai mutum da ya yi addu'a kawai. Wani lokacin ba sai ki ga wata budurwa ta fi bazaurar hankali ba. To wai ni mamaki ma nake. Shi yanzu dan Allah da Annabi mu muna yara ma duk farin gashi ya fito mana ba shi ko ina biya a ce har ya samu budurwa.
Kuɗi suka gani, ka san 'yan ƙauye. Kana hankaɗa mai kuɗi sun gani.
Kadai a ci mutuncin gida.
To dai tsaya, tsaya. To yanzu wannan auren da za a yi jibi gaba ɗaya kenan za mu ɗunguma mu tafi.
Eh to ai kuma matsalar gaskiya tafiyan mu gaba ɗaya ni ai ba ma gaba ɗayan mu na ba shi yaron nan ma ni shi nake ji.
Sadiq ko?
Eh. Ina ganin in muka ce za mu tafi gaba ɗaya ko ba matsala.
A'a. Sai a ce ya haƙuri ya zauna mu za mu je.
A ke ko mahaifinsa zai ƙara aure a ce zauna.
Ce maka aka yi murna zai babansa zai aure.
Bari dai zan yi nazari.
Lalle yaya.
Akwai mu ruwa dama shi ne tashi.
Eh, yaya kenan. To.
Wannan kayan ai sun
A Alhaji sun kyau sosai.
Allah Ubangiji ya kawo su lafiya.
Amin ya rabbi.
Amma tun jiya nake so in tambaye ka. Ka sa mun buɗe kanti an kawo dogayen riguna suna tafiya kuwa?
A suna tafiya wallahi sosai ma kuwa.
To akwatunan ba?
Masu ma akwatuna suna tafiya, musamman ma wannan watan na bukunkuna, gaskiya an ɗebe su sosai.
Masha Allah. Kaga haka yayi kyau. Sai dai fa kai haƙuri. Saboda kaga yanzu kantinan sun yawa.
Gaskiya ne.
Can ga wannan harkokin da ake, ga kuma cikin kasuwa harkar atamfa da sauransu.
Gaskiya ne.
Kuma wannan babanka ya sanar da kai zai aure kuwa?
Ok, eh, gaskiya ne, ya gaya min shekaran jiya. Shekaran jiya mun yi waya da shi yake gaya min, nace to ina masa murna da addu'a sosai.
To ina ganin a shawarce bai kamata ni da kai duk mu tafi mu bar kasuwa ba kowa ba.
Na'am.
Ina ganin kamata ya kai za ka zauna. Ni zan je a ɗaura aure da ni. Bayan an ɗaura aure na dawo sai ka je kai masa alasa.
Ya abba ba kuma hakan ma yayi. In ya so daga baya ni sai in je in masa murna. Ba damuwa insha Allah.
Wannan abokan zaman naka ne ba da matsala ko?
A wallahi ban da matsala. Muna mutunta juna sosai kuma baya duba ganin ko ya girme ni, duk abin da na ce a yi ana min shi cikin daɗin rai kuma ina jin daɗi.
Alhamdulillah. Kai dai duk abin da ya zama haƙƙinsu ne ka tabbata ka ba su kayan su.
Insha Allah.
Allah ya taimaka.
Bari mu koma. To Hajjaji, ya hanya kuma?
Wala alhamdulillah, ya kasuwa?
Lafiya lau, sannu da zuwa. Kin san ko Hajjaju, shekaran jiya da muke waya ne mamaki da kika ce min wannan ne garin ku.
Eh fa ka gaya min kai dan wajejen mu ne ko?
Ina yin hanya sosai.
Ai ne mamaki.
Ai na sha bin hanyar ne.
Okay.
Ai dan wani abin hanya sosai wallahi.
To ka san ba wani siyayya zan yi ba, shi yasa nace ka kawo turamin atamfofin nan guda huɗu ma sun isa.
To Hajiya, yau da gobe dama ai sai Allah.
Haka ne.
Ba wani abu. Mai siya da yawa yau kuma dan ya siya kaɗan ai ba wani abu ba ne ba.
Bikin 'yata ne a zan yi. Kuma ban ɗauke maka. Gaskiya sai ka zo bikin nan.
Ai dama wannan na san da shi. Kuma in na zo kwana zan dan da dama na gaya miki ni ma ina da ƴan uwa a can wajejen naku.
Wa ma tukunnan tambaye ka. Ko kana da aure kuwa?
Aure nake gani. Hajiya, ban da aure amma dai akwai niyya.
To.
Insha Allah.
To shikenan. Idan ka zo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yauwa, atamfofin da kace na nemo gabaki ɗaya an same su, har wancan kalan ma gabaki ɗaya an samu.
Ok, duk suna nan a
Eh, ga su nan na kawo. Sannu Hajiya.
Yauwa, sannu.
An wuni lafiya.
Lafiya ƙalau. Dama da akwai maganganun da za mu ɗan tattauna idan ka zo.
To can garin nan?
Eh.
To ba damuwa.
To shikenan.
Ai a can ɗin zan kwana tunda akwai inda zan biya dama.
Au kuma?
Yi.
Alhamdulillah. To shikenan sai ka zo.
To mu je tunda yamma ta yi mu haɗa miki kayanki sai ki tafi tun daga
Eh, to kuma ka ga ma ga akwatunan nan. To amma dai na dai dawo dai kan zancen akwatunan.
Akwai wani biki kenan da.
Eh mana.
Dama zuwa na yi in ji shirin da kuke ciki, sannan kuma wallahi yadda kika san in jawo ranar na ƙagara ranar nan.
To me kake jira? Barka zuwa. Ko ma shekara nawa aka sake jira?
Da Allah ki daina maganar shekara. Yau ni dan kwanakin ma ina cewa in jawo su kina maganar shekara. Da Allah ki daina wannan magana.
Ko kana tsoron kar wani ya zo ya ƙwace maka?
Eh to ba wannan tunanin nake ba, amma ina ga ko na yi ma ai ban yi laifi ba. Eh? Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
A'a. Kaga babbar ƙawar amarya.
Ango mijin amarya. Lafiya ƙalau mijin.
Yawwa.
A ina kika daɗe ne tun ɗazu muna jiran ki? Wallahi ayyuka ne shi yasa kika ga ban zo da wuri ba. Am na ce kun gama ne?
A'a, ke mu dai muke jira tun ɗazu.
To yanzu dai abin da za a yi. Ina ga bari in ba ku wannan, in ya so ko da wani abu To daga baya sai mu yi magana ko? Wannan dai a ɗan fara.
To ai yanda ma muka lissafa 80,000 muka lissafa.
A'a, kar ki damu.
To ba matsala.
Eh, ai ba zai gagara ba.
To ba damuwa.
Eh, insha Allah.
Babu shakka, sai da na shigo na tabbatar da abin da kika faɗa min. Kaya sai wanda ya gani.
Kin ga yanzu haka ina ciki, na zo siyan akwati saboda yawan tafiye-tafiye na.
Da rabbana.
Ba wahala la sanda.
Ah.
Dama kai ma kana zuwa AS Ɗan Dago?
Na zuwa mana, ke tambayar kwakwar ki te yawa. Kin ga anan AS Ɗan Dago, anan na si kayan lefe na, na sai kayan da dan na zawa Amira irin wannan riguna. Ni ma nake wanke kaina. Gaskiya kun yi kyau. Ba da ban ne baro ba ko. Ku haɗe mun ku bi za a yi rage a aure mun ku rana ɗaya, amma tunda kun yi kyau za ku aure. Inda rabbana.
Ba wahala.
A'a.
A AS Ɗan Dago ne za ku sai kaya. Kuna kun gode, muna mun gode. Inda rabbana.
Ba wahala.
Head office ɗinmu na nan a Kwari 'yan hula, yana kallon masallacin Ganduje kusa da gidan mai tangaran.
Kar ku manta, muna nan a shago na ɗaya da na biyu a nan gidan Alhaji Taju, Kwari 'yan hula.
Yawwa, 1,000 ce babu, dole ka haƙura. Ko kuma baran mu da ke Kantin Kwari Market, sabon ginin Baba Ganduje, opposite gidan Baba Ɗan Baffa ko gidan na Baba Badamasi. Inda rabbana, in dai Amarati ce ko Maroko, ni ma na hanki tawa.
Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya 07038579067, 08179640580.